Na malam, sai tambayar mu ta gaba insha Allah. Tambaya ta gaba ta haito na daga Agadez. A mai tambaya yake tambaya cewa malam, mata ce aka aura, a auri wannan mata, ashe matar tana da ciki.
Irin ta shi kenan.
Eh, matar sai ciki ya bayyana, wannan da ya aure ta sai kawai dole kenan ya sake ta. Bayan ya sake ta ta aihu, sai kuma ya zo aka ɗama aure da ita. Ana nan zama auren kuma sai zama ya kasa, ya saki wannan mata. To shine yake tambaya wai wannan mata idan za a lissafa ta hayya wai kamar saki, wai saki nawa ya kyauta a lissafa ko kuma a'a saki guda ne ko biyu, shine yake tambaya akai.
Na'am, wato irin wannan tambaya kenan ta jiya. Tambaya kenan daga Alayhi Sulaiman Agadas ko? Su dan su sun kai wannan tambaya. Babu shakka tun da ya aure ta da ciki, sanannen abu ne aure ya walwale, babu shi. Ana fahimta ko?
Na'am.
Yawwa, don haka tun da ya aure ta da ciki aure babu shi, to yanzu shi kenan sai ya bari kuma ta aihu ko?
Eh.
Da ta aihu kuma sai zo ya aura.
Na'am.
To ya aura kuma suna nan sai ya sake ta ko?
Eh, zama kasa sake ta.
Yawa, ya sake ta. Shi ne ke tambaya to saki na nawa ne?
Eh, shi yake tambaya.
A ai can wancan auren babu shi.
Na'am.
Wancan ai nikah an nikahul batil ne.
Na'am.
Bataccen aure ne wanda an kai da ciki. A gane ko? Yawa, ya aure ta da ciki, auren babu shi. Kenan tunda babu auren kamar dai ba a yi shi ba ne. Ana fahimta ko?
Na'am.
Yanzu wannan bayan ta haifa kuma ya zo ya aure ta, shi an kai aure sahihi ingantaccen auren.
Na'am.
Yanzu kuma sai sake ta, yanzu ya fara sakinta.
Na'am.
An gane? Can wancan auren babu ma shi tun farkon.
Na'am.
Ai irin haka ta taɓa faruwa ga wata mata nake gaya maka tarihin abin ka ɗauko abin nan. Hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito daga ainihin Sa'id, asalin isnadin hadisin daga ainihin Sa'id bin Musayyib. Wani sahabi ana ce mai Basra bin Aktham ya auri mata yariya kuma budurwa bikran.
Sai Na'am.
Ya aure ta bikran budurwa, ya ce fi sitriha, kenan a suturce yana ganin budurwa ce. A lokacin da aka kame ita ya dukhuli da ita, fa idza hiya hubla, sai ga ta ashe ma budurwa ma har da ciki.
Hubla. Hadda ciki.
Eh, sahabi ne. Sai ya zo shaida ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ganin ko shi iska ba mun ka irin wannan bayani ba.
Na'am.
Sai ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai wannan yariya da aure ashe ma har ta ciki gare ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to laha sadaqu, ta cancanci sadaki, ta cinye sadaki bimastahalalta min farjiha, saboda abun da ya halitta a gare ka na saduwar da kai da ita.
Na'am.
To wannan ta ci sadakin. Ana fahimtar ku? Kenan a taƙaice mun tsaya a nan, kenan ita wata mata tun farko ta ci sadaki, ko dai ta yaudare shi mutum da gangan ta yi ko bata sani ba dai sadakin ya tabbata dan shi ba zina da ita ba.
Ya tabbata gare ta.
Amma kai tambaye ka Ali Suleiman a nan, wannan rabuwa da an kai yanzu, yanzu ne an fara rabuwa saboda wancan aure na farko babu shi. Yanzu da ta ƙare ta ainihin ta haifu, aka zo aka ɗaura mai aure da ita, yanzu auro ta sai sake ta, saki ɗaya ne. Ana fahimta ku? Yawa, wannan shine a zahirin magana, saki guda ne a Wallahu ta'ala alam.
Na'am.
Na'am.
Sai tambayar mu ta gaba. A tambaya ta hito na daga nan ga kusan a ce kusa gare mu nan Tawa. A mata ce ta auri miji. Tana aure da wannan miji sai mijin ya sake ta. Da ya sake ta ta taho gidansa tsawon wata guda sai bata ga al'ada ba. Bayan bata ga al'ada ba sai kuma aka samu aka sai ta yi fasikanci da wani bawan Allah kuma shi ma. Ana nan sai ciki ya fita.
Na sauka.
Da ciki ya fita aka shirya aihuwa sai ko aka aihi yaron. Yanzu da aka aihi yaron, yaron sai ya kasance kamar kusan kama biyu. Wato gangan jikin na yaron da abun da ya sarwa siffofi ne ba ta fuska ta yi ba, yana da kama da miji wancan wanda ya sako ta.
Mhm. Na'am.
Sa'annan shi ko a wajen huska yana da kama da mutumin da ya fasikanci da ita. Sai ta afku cikin shakku, wai cikin waɗannan mutum biyu wane ne ke da ɗan ɗa daga cikinsu? Shi take tambaya wa insha Allah.
A ɗa bai taɓa zama na tarayya ba, mutum biyu ba sa haihuwa ɗa ai. Eh, Maniyin namiji mai ba su shiga a lokaci guda su abun nan su sauya har su zama abun nan a halitta ɗa da gare su, sai dai ana halitta kowane jariri daga ainihin maniyin namiji guda, malam Salim.
Mutum.
Kuma zahirin magana, tun da ta ce ta rabo da mijinta ko da ta rabo da shi, abin za a ɗauka ta rabo da shi sai da ta yi mi wata guda ba ta ga al'adar ta ba, shi alaman mi ta zo daga wajen mijinta, ba ta da tsarki.
Eh. Tsawon wata guda kuma bata ga al'ada ba. Eh, eh, kenan Na'am.
Bi ma'ana tana hubula.
Mm.
Ko da ta rabo da mijin tana da sabon ciki, saboda ta take wata bata ga al'adar ta ba, alama ce ta cewa ta hito da ciki daga wajen mijinta.
Na'am. Tana Mm.
Wannan da ta yi fasikanci da shi bai da alhurmar da za a ba shi ɗa.
Mm.
An gane ko?
Na'am.
Shi wannan fasiki ne, abin da aka gare shi alhajar. An gane? Kuma cewa dan shi jaririn an haife sa ta wajen fuska ya yi kama da wannan fasikin da ya fasikanci da ita bayan rabuwanta da mijinta, ko ba haka ba?
Mm. Na'am.
Inda bayan wata guda ne da ta yi kuma bata ga jini ba, kuma sai ta yi fasikanci, ko ba haka ba?
Na'am.
To sai ka aka haihi jariri, a fuska jaririn yana da kama da wannan fasikin, amma kuma a tahin hannuwa da ainihin kafafuwa yana da kama da ainihin mijin nata.
Mm. Mijin nata da su.
Ko kaman wancan fasikin ya ba ɗansa ba ne. Eh, ko duka gaba ɗaya kamar shi ba ɗansa ba ne.
Mm.
Abin da aka lissahi, ta baro gidan miji lokacin da ya sako ta, ta zo ta yi wata guda ba ta ga al'adar ta ba.
Na'am.
Ana fahimta ko? Shi al'alamar ta zo da cikinta daga gidan mijinta, don ka ɗa na mijinta ne, ba ɗa na wannan fasiki ba.
Na'am. Mm.
Ana fahimta?
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya sa mu gane. Allah shirya su.
Amin, amin. Na'am.
Na'am.